Igiyar zato.
Ya shauran aikace-aikace. A gaskiya ƙarfin zuwa nan. Duk abubuwan da ake tuttukawa ake ta maganganu da shauransu ya zo kunne na sani. Kai Bashir ba wurinka na zuwa. Amina, wajen ki na zo. Dalili akwai wani hanzari da ni na yanki, to sai ya so ya zama kuma ɓanna a mutanen duniya. Wani zarge-zarge da wani surutai da ake da shauransu da ake wa Bashir ba laifinsa ba ne. In ma akwai mai laifi, ni ne mai laifi. Saboda duk zargin da ake masa ƙarya ce mara tushe, kuma magana ne na banza. Farkon yadda zance yake, akwai aiki da mahaifinsa ya yi, da duk wasu abubuwan da aka fito da shi, sai daga baya aka aiko masa da kuɗinsa. Yana samun kuɗi ya ɗauki rawan jiki da zai zo ya baza mutane ya dinga faɗa. Ga da aka ni na kira shi, ni nan ne na kira shi ce, kar kai rashin hankali Bashir. Kuɗi na zuwa ka buɗe ba cikin ka gaya kowa ga kuɗi sun zo. Ka kashe kanka. Bashir ya ji zance na. Ya rufe zancen a cikinsa. Ba wanda ya gaya wa. Daga ni sai shi, sai Allah da ya sa wannan abin ya same shi. To don ya fara kuma sha'anin harkoki, harka yanzu a nan ƙasa, a nan ƙasar ba yiwuwa take ba. Kana yi ne ana bin dunduniya ka banki in ka je sai an bi ka. Ya tsallaka ya samu mutane da arziki. A taƙaice, kina da labarin dai mutanen ƙasar China suna son tumba da shauran kayayyaki irin namu na nan. Ya shiga harkar tafiya da zuwa yana dawowa. Kuma Allah ya ƙara ya rufa masa asiri, sai kuma a dinga mashi zarge-zarge na ba gaira ba dalili. To sila kenan na zo ne ba ki haƙuri, dan na san duk zancen kanki ke dawowa. Wannan ita ce zancen gaskiya na faɗa. Ba muke da ranmu ba, ina hannun Allah, ko da lokaci zan iya mutuwa. Na gode wa Allah da ya sa na zo na buɗe ciki na faɗa muku ga abin da ya faru. Bashir, Allah ma albarka, ni na tsaye da kai na ce kar ka faɗa kuma ka tsaya baka faɗan ba. Kuma duk surutun da zarge-zargen da ke maka baka ce komai baka kalle su kawai. To ya cikin zance kenan kuma ke ce abokiyar zama shi dole in gaya miki gaskiya yadda zance yake. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Abin da ya kawo ni kenan. Ko ruwa ba zan sha ba a nan gidan.
Jamilu, irin abubuwan da muke faɗa maka, muna ta ka ɗauka. Irin wannan halin rayuwa, ban san yadda za ka yi ka fahimta ba. Har izuwa yau ka zama ka kai munzalin hankali, amma ka kasa gane cewa mu ne iyayenka. Ka kasa gane cewa mu ne mafiya cancanta da kai wa biyayya. Ka kasa gane cewa mu ne muka rene ka tun baka kai komai ba. Wannan baiwa Allah ita ta haife ka, wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra da Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Ɗaukan cikinka da renanka har zuwa lokacin da za a yaye ka sai an yi wata 30. Ba za ka kalli wannan ba. Sannan ba mu daina wahala da kai ba zuwa yau. Ba a taɓa ranar da ka murza zare ba a kawo awon da za a sayi man gyaɗar da za a zafa abincin da za ka ci a gidan nan ba ka taɓa yi ba. Duka wannan ba mu kai ba. Rashin lafiyar ka mu ne, inda za ka kwanta mu ne, wane ne mu ne, makarantar ka mu ne, yadda za ka yi ka zauna lafiya mu ne, in ka samu matsala mu za mu je mu warware ta. Amma duka baka yi tunanin cewa waɗannan bayan na Allah suna da haƙƙi a kanka ba.
To shaye-shayenka gashi ya ja maka matsala. Likita da kansa ya bayyana cewa huhunka ya fara riɓewa. To me ke ɗauka a duniya? Wannan rayuwar me ka ɗauke ta? Sai ka gaya min me ka ɗauka. Kana tsammanin kawai zuwa za ka yi ka abu nan, to ka ji ka sake ji, a lahira ba mutumin banza. Ma'ana babu wanda yake bayi da makoma, ba mai kwanan titi ko ka kwanan kasuwa. Kowa ka gani da gidansa, kuma shi kaɗai ne ƙwallin ƙwal gidansa. Sai dai gidan wani iri ne, in ma shakiran wa in ma kafura. Ko kuwa?
Haka ne. Wallahi canjin abokai ne malam. Tunda da Jamilu yana makarantar shi ai ba haka yake ba. Yanzu ya gama karatun ya dawo gida, maimakon ya nutsi ya shiga hankalin shi, Jamilu ya canja abokai. Abokan da suke tare da su da ba su ba ne yanzu. Abokan shi na da za su zo neman shi, Jamilu ya ce ya tafi gurin su, ba gurin su ya tafi ba. Su waye samu?
To ka ji ka sake ji. Duka kuna yi don hole rayuwa, to Allah ta'ala da ya halicce ka, shi ya halicce mu.
Maganar haƙuri bai taso ba ma. Abin da ya faru ya riga ya faru. Ƙaddara ta riga fata. Kin fahimce ni?
Na shiga hakinka, na ha'ince ka, na zarge ka akan abin da baka aikata ba. Ka yi haƙuri, ka yafe min, ba zai sake faruwa ba.
Ni ban riƙe ki da wani abu ba. Duk matar arziki wanda ta san kanta ta san mutuncin kanta dole ta yi abin da kika yi. Ba za ki so a ce mijinki ya yi wannan abin da aka zarge ni da shi. Wani lokacin nakan zargi kaina. Kan me isa na ɓoye miki sirrina? Ko da kawu ya hane ni, ya kamata a matsayinki na matata mu rufe wa juna sirrinmu kuma mu bayyana wa juna sirrinmu. To ina ganin ko da zan ɓoye duniya ke bai kamata in ɓoye miki ba. Amma kuma a matsayinmu na musulmi idan muka zauna muka yi tunani sai muga cewa dama wannan abu rubutaccen al'amari ne. Wallahi ban riƙe ki da komai ba, na yafe miki.
Insha Allah wannan ya riga ya wuce. Na yarda da kai kamar yadda na yarda da kai a baya. Hakan ba zai sake faruwa ba.
Allahumma amin. Kin gama abincin ko kuka ya hana ki?
Da saura.
In zauna kenan.
Yanzu Jamilu, saboda Allah da Annabi, wa gari ya waya. An maka faɗa, an maka faɗa akan shaye-shayen nan Jamilu, an gaya maka gaskiya.
Duk gani kake yi kamar tsadarka akai ba a son ka. Yanzu saboda Allah duba ka ga halin da ka shiga, Jamilu.
To, ya sauka. Yanayin shaye-shayen nan ya cutar da kai da yawa. Kaga ba mu sani ba cikin jahilci. Ka je muka cutar da bayin Allah. Wannan bawan Allah da kage da ba daidai ba muka sa aka dinga azabtar da bawan Allah nan. Ke yanzu in banda Allah ya kaddara mutanen nan mutanen kirki ne, sun san matsayi da nauyin kaddara, za mu zauna lafiya zuwa yanzu. Ai da mugun alkaba'i ya dinga fitowa daga bakinsa zuwa wurinmu. Shi kansa wannan sai mun roƙi Allah ya gafarta mana, bayan su mun roƙe su gafarta mana.
Na yi nadama. Na sa kin zubar da hawaye a kaina. Idan baki yafe min ba, Allah ma ba zai yafe min ba.
Atine, ki yafe masa kai tsaye.
Jamilu, in ba mu yafe maka ba ya za mu yi? Dole ne mu yafe maka. Yanzu saboda Allah kalli, wa zai kalle ka ya ce kai ne? Wa zai kalle ka a wannan yanayin da kake a rayuwarka ya ce kai ɗan malam ne?
Atine, ki yafe masa kai tsaye. Lokacin da abin da kika haifa ice yafe mu, kar ki tona komai, yafe masa.
Na yafe maka Jamilu. Allah ya yafe mana.
Abba, Abba ka yafe min.
Jamilu, na yafe ka. Abin alfahari na ne a ce na haifi ɗaya mun biyayya. Amma ban wuce Allah ya jarrabe ni ba. Amma duk da haka na yafe maka. Su fata nake Allah Ubangiji ta'ala ya kaddara in na tafi na bakka ka zama amfani gare mu. Kuma Allah ya kaddara haɓa haka baban da za mu ce masa mun gode.
Shaye-shaye ya ɓata min rayuwa. Shaye-shaye ya gusar da tunanina. Ya Allah, ina ma.
Malam, Malam je ka ɗauko mota a kuma mai da yaran nan asibiti. Kaga yadda ya jikin shi yake nunawa, don Allah malam a mai da shi asibiti.
To.
Gara a mai da shi. Jamilu, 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 Malam!
Hadai da cewa ran Jamilu baya hannuna, amma dai dukkanin alamomin da suke nuna mutumin da ba zai tashi ba, Jamilu ya nuna su. Kuma gashi ina da masaniya likita ya gaya min kada in nesa da shi saboda shaye-shayensa ya sanya huhunsa ya riɓe, ba wani huhun da yake iya aiki yanzu. Hasali ma dai hantarsa ta tsage. Rayuwar Jamilu tana cikin haɗari, ba na tsammanin zai tashi. To ya za ka kwantarwa da mahaifiyarsa rai lokacin da take ganin zai tashi?
Malam, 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 Malam zo ka ga jikin Jamilu, zo ka gani.
Me ya faru kuma?
Inna lillahi wa inna Jamilu, ka ga yadda jikin kuma yayi.
Me ya faru?
Jamilu. Ɗaukar shi za ka yi kawai sai mu fita da shi a hannu sai a kai shi a sashi a motar ma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi Malam.
Atine, ya haƙuri, Atine, ya haƙuri Jamilu babu.
Malam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Jamilu ya mutu malam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jamilu, la ilaha illallah malam, wayyo Allah na. Shikenan Jamilu yau kuma Allah ya raba ni da kai. Jamilu, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi.
Jimana Atine,
Malam, malam Jamilu.
ki gode wa Allah da sutur Allah ya masa sutura a nan gaban ki. Tsaya ki ji, haifarsa kawai ki kai. Haifarsa ki kai, ba bawanki ba ne. Allah ta'ala shi ya yi mu.
Wayo Allah malam, shikenan Jamilu fa ya tafi malam, wayo Allah na.
Sanda to ke hankali tara hankalinki guri guda.
Jamilu. Malam mu kai shi asibitin gobe. Wayo Allah.
Sanda ya baki shi ya shawara da wani, ya gaya miki zai baki, ya baki, to ki gode wa Allah.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. A'a. Wayo Allah malam.
Abinda annabi ya faɗa saurara ki ji.
Jamilu.
Idan mamacinku ya mutu, to ku yi masa kyakkyawan fata. Abin duk da kuka faɗa zai tabbata. Don haka ce ne Allahumma ghafirhu warhamhu wa'fu anhu wa'afihi wa akrim nuzulahu wa wasi' madakalahu wa ghasilhu bil ma'i wal bard wa saj wa naqihi min dhunubihi.
Zan faɗa malam, zan faɗa wa Allah na Jamilu. La ilaha illallah. Jamilu.
Ki haƙuri.
To, alhamdulillah, Bashir, abin da zan so in jawo hankalinka a kai shine shi duk abin da zai sami bawa na ibtila'i ko ta musiba za ta faɗa masa, to jarrabawa ce daga Allah. Ina so ka ɗauki wannan abubuwan da suka wakana a matsayin wato Allah ne ya shirya jarraba ka akan wani al'amari. Kuma in ana cin jarrabawa irin wannan, to kai ka ci wannan jarrabawar. Sai dai abin da zan jawo hankalinka da shi shine kada ka kullaci wani ko wasu akan wannan al'amarin da ya faru. Illa iyaka kawai ka miƙa al'amuranka ga Ubangiji subhanahu wata'ala.
Allah ya iya mana.
Ai ba komai, kawunka dai ya gama mana bayanin komai. Domin ya ce waɗannan kuɗaɗe kuɗaɗen mahaifinka ne, da ya wasu ayyuka ba su fito ba sai bayan da ya mutu. To shi ne kuma kawunka ya ba da shawarar cewa a ɓoye wannan magana kan mutane su sani. To daga baya kuma muka ji labarin cewa kuɗin kuka rinka juya kuɗaɗen. Kuna sayan su tun ba su abubuwa ƙaro meye kuna fita da su ƙasar waje. Har Allah ya sa dukiya albarka. To kuma yanzu ba komai mun gane gaskiya cewa wannan kuɗi naka halaliyarka ce. Dan Allah dan annaba mu ma ka yafe mana.
Gaskiya ne.
To, saboda haka daga ƙarshe abin da zan jawo hankalinku, addu'a dai ita ce ƙashin bayan komai a rayuwa. Duk lokacin da za ku fito daga gida, inda duk za ku sa gaba, inda duk za ku nufa, ku tabbata kun yi addu'a. Haka in kun koma za ku shiga gidan, ku tabbata kun yi addu'a. Wannan shine abin da zai sa iri-irin waɗannan jarrabawar da ibtila'in ko za su zo wa mutum da zafi, akan kashe kaifin zafin su zo a sauƙaƙe. Wannan in ya zama muƙaddari kenan sai ya faru. In kuwa wani abu ne wanda mutum ya kirkira yake neman ya jefe ka da shi, to Allah zai kare. Dan haka a riƙe addu'an nan a ci gaba da yin ta. Amina, ke ma umarnin da nake baki kenan. Lalle lalle addu'a nan tana da muhimmanci. Idan kuka riƙe ta, to albarkar manzo Allah ba za ku ga abin da ranku baya so ba. Allah ya muku albarka baki ɗaya.
Amin. Mun gode Abba sosai. Ni ma da Allah ina neman wata alfarma akan abu ƙara ba shi haƙuri akan abin da ya faru.
Allah sarki. Gaskiya ne.
Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Baba Garba nake buga waya Saudiya dan wai ito min da azurfa.
Wai ko yanzu ƙarfe nawa a can?
A an ci tsiran mu awa 2 fa.
Awa 2.
Eh.
Ni da Allah ba wannan ba ma, ni kun san me ke damuna? Kawai wallahi mutumin nan kunyarsa kawai nake ji a cikin zuciyata wallahi. Ina ta dana sanin abin da na aikata masa wallahi.
Wato sun koyar kan nan da ka gana ko kamar ka san me nake tunani kenan. Ai ku gwanda ku kawai sama sama ne, ni da na je police station na ba da shaidar cewa dan yankan kai ne.
To kun kai ne da muka haɗu muka dinga suburbuɗan mutumin nan, muka dinga suburbuɗan mutumin nan. Kaman aiko mu akai, ai da kunya.
Ka ji matsalar kenan, ka ɗau doka da hannunka ba tare da ka sanar wa hukuma.
Yanzu abin da za a yi mu sa rana mu je mu ba shi haƙuri.
Gaskiya ne. Sau da dama an ce igiyar da ta yo ta fi alƙali ɗauri.
Igiyar zato, igiyar zato. Komai za ka yi ka duba Allah ka yi gaskiya. Talauci halitta ne ko ka ɓace sai an biya. Rike hanyar gaskiya, riƙe Allah shi ne